Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tirka-Tirka. A shirinmu kamar kullum na tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda suka jibanci al'amuran mutane ko kuma al'amura na yau da kullum, mu kuma ba al'umma dama domin sharhi da fashin baki. Bakin mu ragula kamar kullum dai, wani lokaci ana iya samun saɓanin ra'ayi ko kuma ra'ayi mabambanta. Manufar da wannan shirin shine mu tattara irin fahimtar da kowa ke da ita ga maudu'in da ake tattaunawa. A kwana 4 zuwa 5 da suka wuce, jihar Zamfara ta yi bukin cika shekara 26 da haihuwa. Jiha ce wadda aka kirkiro a 1 ga watan Oktoba shekara ta 1996, yau shekara 26. To kuma a duk tafiyar da aka ce an shekara 26, akwai buƙata a yi waiwaye a don tafiya, a dubi inda aka fito da inda ake da kuma makoma inda an ka dosa. La'akari da cewa akwai ra'ayoyi mabambanta dangane da yadda mutane suke kallon ita jihar. Akwai masu ra'ayin cewa manufofi ko kuma ƙudurora waɗanda an ka nemi ita jiha a kansu kuma aka ƙirƙiro jihar ta Zamfara a kansu, ya zuwa yanzu an riga an kauce musu. Wasu suna ganin matsaloli na taɓarɓarewar sha'anin tattalin arziki, matsalar tsaro, matsalar abubuwa na masarufi na jin daɗin al'umma da aka rasa, da ma taɓarɓarewar aikin gwamnati da ake ta kuka da shi yanzu, bai rasa nasaba da rashin aza jihar bisa ginshiƙi na abin da muke kira State Development Plan. Duk tsari ko kuma ta yadda aka ɗauko ba ta da tsari, babu inda za a fara ta ba inda za a ƙare ta, to dole ne a samu tangarɗa da matsaloli nau'i daban-daban. Wasu suna ganin a'a, babban matsalar jihar Zamfara shine dattawan da suka yi tsaye-tsayen daka suka nemi jihar Zamfara aka ba da ita jihar, watsi da jihar da sun kai bayan an ƙirƙiro ta, suka bar ta hannun 'yan abi bypass a wuce. A ta bakin dattijo Abu Zahara, ya ce babbar musibar da ta kwarma Zamfara shine bayan an ƙirƙiro ta, 'yan abi bypass waɗanda ma na yaƙe ta suna samu sa'a sun kamar ta. So don haka ƙila za su isar da ƙudurinsu ne na ganin cewa sun rusa jihar, domin tun farko ba su so a yi ta ba. So baya ga wannan dai, akwai masu ganin cewa ko baya ga matsalar elders da komai, da an tsaya an yi ma jihar ginshiki mai kyau, an dubi yanayinta da kuma abin da ake tunanin ta kai, kila da yanzu muna nan muna tahiya hannun riga ko kuma shoulder to shoulder da jihohi irin Gombe da wasu manyan jihohi. To matsaloli dai ne ga sunan. Kowa mafi rinjayen ra'ayi shine Zamfara bata kai ga gabar da ya kamata a ce ta kai ba shekara 26. In ka ɗauki kowane irin ɓangare, ilimi, kiwon lafiya, sha'anin tattalin arziki, noma, haƙan ma'adanai, da kowane irin ɓangare ka ɗauka, za ka ga cewa dai Zamfara za a ce ƙara jiya da yau. To wannan dai akwai dalilai, kuma muna da masana a nan wanda kowa da idanun da yake kallon matsalar da kuma yadda yake hangenta. Akwai tsohon kwamishina as usual, a tsohon shugaban karamar hukumar mulki ta Maradun, Ahmad Abubakar Maradun, na ɗaya daga cikin bakinmu masu mana fashin baki a wannan shiri. Akwai retired director Sama'ila Mudi Tsafe, akwai Nura Ola, kuma akwai Nasiru Bamanga. Waɗannan guda biyu 'yan jam'iyyar adawa ta APC da kuma ɗan jam'iyyar, sorry, ta PDP da ɗan jam'iyyar APC. Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa, kuma kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin gundarin shiri. Darakta, bari in hado da kai. A ban sani ba, tun kuna jihar Sokoto an nemi jihar Zamfara, ina ji tun 1991, Allah bai kaddara aka yi ba, aka ba da jihar Kebbi, kuka ci gaba da nema. Idan za ka yi waiwaye a kan ƙudurori da manufofin da an ka nemi jihar Zamfara a kansu da inda ake yanzu, a naka ra'ayi, shin ana saman ƙudurorin nan ko an kauce musu?
To, za mu ce ma kusan gaskiya ita jihar Zamfara an neme ta tun 1980s. Aka kafa movement na creation of Zamfara, kuma kamar yadda ka ce aka nema, amma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa Kebbi aka yi, duk da yake su ba su nema ba. Duk a wannan lokaci muka ci gaba da nema, domin a lokacin Kamar yadda na sha faɗi, a kusan lokacin da aka yi Northwestern State, lokacin da aka cire Niger daga Northwestern State, daga Zamfara sai 'yan Kebbi su an riƙe da jihar Sokoto a matsayin madahun mulki. To 'yan Zamfara sai muka ga cewa ƙila tunda da mu ake damawa, ƙila in za mu koma mu kaɗai, yana yi wa jihar mu ta taka rawa ta hito. Muna ganin Sokoto a wannan lokaci, muna ganin kamar nan ne ɓangaren dausayin jihar Sokoto. Shi ma ya sa masarautar Sokoto a lokacin tana da hujjar da ba ta son a jihar Zamfara, don ganin take kamar nan ne take samun arzikinta. To amma gaskiyar magana, bayan da aka yi Kebbin suka tahi, bayan da kuma Allah Subhanahu wata'ala ya sa Abacha ya yi jihar Zamfara, to tafiya da ta fara yi, sai Sakkwatawa da dama kamar su yi kuka da aka yi jihar Zamfara, don suna ganin sun rasa aminai, sun rasa mutane masu mutunci, masu kima. Amma Allah cikin nashi iko, ba ku sararin da muke tsammanin kila Sokoto ba za ta iya cikawa ba bayan mun baro ta, sai ya zama Sokoto ta cika shi. Hamma Allah Subhanahu wata'ala ya taimake su, sun samu ci gaba daga inda suka tsaya, sun samu ci gaba. Ni a ci gaba, in ka dibi yanayin kasuwanci a Sokoto, babu abin da ya tsaya. In ka dibi harkar ilimi, kamar yadda na sha faɗi, a can da a University Sokoto da College of Education Sokoto, da malamansu hamma da ɗaliban, 'yan jihar Zamfara da 'yan jihar Kebbi su ne sun ka danna waɗannan wurare. Mafi yawancin malamai 'yan Zamfara ne ko 'yan Kebbi ne. Idan student union ne, in wagga shekara kaga ɗan Kebbi ya zama president na student union, next year ɗan Zamfara ne zai zama, saboda mu ne mun kafi yawa. To sai aka zo aka ma ba mu tamu jihar, amma cikin ƙaddarar Allah sai ya zama jihar ta kasa farawa bisa ga ƙuduri na zahiri na gaskiya. Zamfara wuri ne, cibiya ce ta kasuwanci. Tun kamin a jihar nan wuri ne sananne akan abin da ya shafi kasuwanci tun lokacin mulkin mallaka. To da siyasa ta zo, aibi na farko da siyasa ta fara ma al'ummar jihar Zamfara, nuna ma waɗancan 'yan kasuwa aikin banza kuke yi. Idan ka shekara kana cinikin auduga, ko ka shekara kana jinin, ko ka shekara kana menene, rana guda ana iya baka kwangilar da za ka samu abun da baka za ka samu ba a kasuwanci shekara guda. Cikin ƙaddarar Allah sai manyan masu arzikin Zamfara suka fara watsar da kasuwarsu suka shiga siyasa.
Da kwangila.
Da kwangila. Wannan shi ya ƙara lalata al'amura a jihar Zamfara. Ɓangaren ilimi wanda ya yi damuna, za ka ga cewa Science Secondary School Gusau da Nagarta Sokoto, waɗanga lokacin da muna ƙarƙashin jihar Sokoto sun ansa sunansu na makarantun secondary school.
Nagarta da Science.
Da Nagarta a Sokoto da kuma wannan Science Secondary School Gusau. Sun ansa sunansu ta ɓangaren malamai da kuma kayan aiki. Yaran da suke cin WAEC da NECO, ko a university suka je, they will not be found wanting.
To.
Amma me ke faruwa? Da an ka zo sai tunani ya zo na wai a faɗaɗa. Faɗaɗawa zan iya kiranta faɗaɗawa ta siyasa kawai, ba faɗaɗawa ta zahirin gaskiya ba. Although ga Honorable Commissioner ya yi Ministry of Science.
Kwasa science Gusau, science Shinkahi, science Dan Sadau, science ina ne, sai science din Sai science din Eh, sai science din suka koma more of suna than facilities.
Kuma akwai GGC ko? GTC kai.
A nan na taɓa faɗa ba, duk da population na jihar Kano, a jihar Sokoto suka zo suka ari science policy, suka kwaikwayi science policy, amma Dawakin Tofa da Dawakin Kudu kawai sun ka kirkiro, suka tabbatar da sun sa da right staff, kuma an yi maintaining quality of admission da kuma teaching a wurin.
Kuma they excel.
They excel. Ko da yanzu ka ɗauki da jihar Zamfara ta haƙura da ma science Gusau kawai, Aka kai mata malaman da suka kamata, kuma aka yi maintaining admission policy din, ba a sa siyasa a cikin shi ba, ko ɗan ɗan waye ba zai iya shiga wurin ba.
Sai aka yi abin da ya kamata.
Ka ɗauki makarantar nan, yaro 100 kawai take graduating every day. Yau Zamfara at 26.
In ka ɗauki ɗari 26.
Idan da yaro 100 nan 30 suna za su yi medicine, 30 za su yi engineering, 30 za su yi wasu related abubuwa, da after 12 or 15 years Zamfara will have been like Kano address. Mu dibi kasuwar Najeriya, za mu dinga diba da ta duniya ga baki ɗaya. Ba yanzu ba da kila za a ƙara shekarar, in ma ka diba record, yaro nawa ne ya ƙare Najeriya University?
Kuma kaji ko statistics ɗin da Dr. Manir ya ba da cewa yanzu muna buƙatar likita 5,000 and we have just 350.
To wanda inda wagga science Gusau kawai ko with any other one will have solved that problem for us. Ba magana yawa ba ne ba, amma over Matsalar inganci, kaɗan mai kyau shi ilimi yake.
Magana inganci. So yanzu dai a ra'ayinka, conclusively, kana ganin an yi derailing.
Conclusively, Zamfara ba tun da siyasa ta zo ta ɗora kanta bisa turba ta ƙarya.
An yi derailing.
Turba ta ƙarya wadda al'ummata da ɓangaren malanta ta addini ce ko ta boko, da ɓangaren shugabanninmu na al'ada ne ko na sarauta, da magana siyasa, da kowa hankalin shi ya koma a gwamnati.
Har mabiyan.
Hamma da mabiya da masu bi, inda aka nuna ma al'umma cewa gwamnati za ta iya masu komi. To kaga an ɗora bisa turba ta ƙarya. Shi yasa kishin yayi yawa ga gwamnati, siyasar ta ɗaiɗaice da lalaci yayi yawa cikinta, da hitinoni suka yawa cikinta domin kishin da aka ɗora kanta.
Commissioner, where do you place kasawa elders ga matsalolin da jihar Zamfara take ciki? Because whether we like it or not, da a ce akwai masu tsawatawa, kila da abun bai lalace da aka gani ba yanzu. Akwai masu ra'ayin cewa kasawa elders ya yi contributing, because a ce ga jiha babu mai tsawatawa, ba wanda ka cewa a bari. So ana ganin akwai, ko a gida an karasa mai tsawatawa, akwai matsala.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walahu. Wa la udwana illa ala zalimin. Wa ba'd. To, shi al'amari na jihar Zamfara da ci gabanta da kuma abubuwan da suka faru da kuma dangantaka da ke magana da game da su elders.
Dattijawan jiha.
Abu ne mai sarƙaƙiya. Akwai wuraren da ba za ka iya aza musu laifi kuma suna da shi, ko kuma inda ba za ka aza musu ba. Su dai ko da aka je aka nemo jiha sun daɗe suna fafutukarta, sun tun NPN su ne suke yi har aka zo aka samu lokacin soja. To ni na ganin matsalar da aka samu shine ba kamar wasu jihohi ba inda za ka ga wanda elders ɗin mafi yawan su za ka ba ruwansu da siyasa, za ka ba su da party. Matsalar da aka samu shine mu kila namu saboda su sun riga wata siyasa, kuma maimakon da za su shiga siyasa su zan sun raba kowane ɓangare idan akwai, sai zan kusan sun zama gehe guda. To zaman su gehe guda kuma sai zan ɓangaren da suke mafi yawa ba shine yake samun sa'a ko kuma cin nasara a wurin abin da ya shafi zaɓe ba. To kuma ga al'ada ita siyasa, wanda ya ci zaɓe yana ganin wanda ya kai matsayin na adawa ne, shi ma wanda aka kai kullum dibi ya kai wanda ya ci zaɓe ba daidai shi ba, don shi abin yake so ya kai gare shi. To taking side da aka yi ya raunana masu tasirin faɗa a ba su ma da bakin da za su iya magana, because sun riga sun yi taking side, sun ɗauki da party. Wannan party kuma da ba su suke ba kuma shi ke mulki. To in suka yi magana matsayin su na elders, ba a dibe matsayin nasu na elders, zai a dibe shi matsayin su na 'Yan siyasa.
'yan siyasa.
Wannan ita babbar illar da an ka samu ga Zamfara. Wasu jihohi za ka ga Dole abin ya lalace dai, akwai waɗannan waɗanda su kusan ko da suna siyasa, to ta kai musu can ba.
Eh, to amma kwamishina, ya yiwu yanzu don baseline na siyasa, because yanzu in ka taya irin Katsina, ai akwai elders ɗin, wasu su ma da a partisan, amma kuma akwai force ɗin da ka uniting ɗinsu, shine spirit na Katsina nan. Misali nake badawa, regardless of wannan na APC ko PDP, akwai when it comes to issue na Katsina, Katsina ce ake kallo, because mun sha gani a time wanda zaka ga sun taya hannu riga da gwamnati, kuma yana cire rigar siyasa ya magana as elder, kuma a saurara mashi. To why can't we try it now a Zamfara?
Ai kaga ba cewa ni wai shiga siyasa a niyyar, a yadda siyasa ta yi tasiri, because kaga su can na Katsina in su ko da suna siyasa, ba irin siyasar da muka yi wata haka shiga kai takara ko ku ka aka takara ba. A'a, ko da suna da ra'ayin wani party, za ka ga ra'ayin nasu bai hito ya zama har suna ana gwagwarmaya da su ba wurin neman mulki. To in ba a gwagwarmaya da kai wani mulki, kana da gat za ka yi magana da mutane. Amma in ya da kaka aka gwagwarmaya ta kafa mulki, to zai wahala ka waɗa adawa ka da yake riƙe da mukami ka ce mai yayi yayi ko ya bari ya bari. Ko cikin naka din ma crisis cikin gida kawai ya isa ya ishe ka in kawo mutum magana ce ai dan ba gehe ne.
To kamin in abun ga, ka yarda da cewa rashin aza jihar bisa tsari na abin da misali development plan na ɗaya daga cikin abin da ɗaiɗaita jihar? Ana running jiha irin wa gabata da wani plan.
A ƙwarai ai
ce kwazo kawai abin da ta auna mai shi zai yi.
Ya ƙwarai ko, ai awon igiya bai yi ba. Kawai bai yi ba.
Awon igiya me?
Ya, awon igiya ne. In ce awon igiya bai yi ba. Awon igiya shine abun da ba a yi shi bisa ga miƙidari ba.
Ba standard measurement.
Ba standard measurement.
Ke shi awon igiya ba.
Bai yi ba. Awon igiya ne. A cika gaba da igiya kawai. Bai. So ga zamanin da muke cikin, governance shi ne scientific phenomena.
Wallahi.
Ga yanzu zamanin.
Abinda Kabiru Tsahe kira shi corporate scientific business.
To kaga irin wannan kuma baka aza musu laifi su kaɗai ba. Don matsalar da aka samu, mai yawan waɗanda suka yi fita jihar ga wancan lokacin, ba za ka ga manyan su, wasu su civil servant ne, wasu su sojoji ne.
Wasu academics.
Kuma Baka dai gama goge wasu ga harkar duniya da irin na Katsina. Ka fahimce ni? Kuma ba su da yawa, balle a samu diversification kamar yadda Katsina take ci. So Katsina sun yi mu ginuwa.
A ƙwarai ku.
Yawwa. To kuma sai akwai 'yan kasuwa wajen kan ɗan kasuwa, shi kullum abin da ya cika mai kunji ne ya kabila jikka ta kawai ya kadibi. So frankly speaking, babban matsala shine a ce jihar ba ta da development plan. Wani kuma ka jefa shi ga waɗanda suka shugabanci jihar da farko. Shi kila ba za ka ga laifin gwamnan soja ba, dan shi ba ɗan nan ba ne, amma ko shi ai tax ne an gaba shi. Ka gane? Ya kamata a ce ya
To amma kamar abin da muka ji, akwai tsarin kamar wace an kai da shi, kamar an zo da wani blueprint. To amma at a point ina ji ko daga siya ta Yarima ne abubuwan kuma sun ka ɗauki wani dynamics.
Ba zai mamaki idan aka ce ya yi watsi da shi saboda wancan dalilin da na gaya ma na siyasa. Wayanda suka tsara shi da tiban da suka fito jihar sai suka gunge suka shiga wani fati. Shi kuma wanda ya ci zaɓe yana ganin su ne sun kai ƙoƙarin su kasa musu. Na wanda dan bi zai ɗauka abun su in ba mutum ya cika tsoron Allah ba. Ba zai ɗauko abun su ya ce zai yi implementing ba. Kayan ce kila shi yasa saboda bai da wani development plan din da ya sa gaba ga wancan lokacin ya ta ja lalabe lalabe har ya kawo maganar shari'a ya riƙe mata dan dai a samu siyasar ta ci gaba.
Na fahimta. Eh, to amma ranka ɗaya, zan wagga tambayar specifically zan dawo mu dubi. In ni dawo, tambayar da zan jefa ma has to do with duka abin da mutane ke jaya, babu policy guda da Yarima ya kawo wanda ya fail. All his policies are success. Me yasa bayan ya daga kuma policies ɗin nan suka mutu, kuma ba wanda ya kawo irin su? Zan dawo zan jefa ma wannan tambayar, za mu ɗauke su one by one sai kai sharhi. All his policies an ce wa success.
Shaida.
Mu je ba ma a ku yan jam'iyyar PDP, ana zargin a zahin adawa kuna sa ko yaushe ba ku bari mutanen ga su kulla alheri da sun yi da kun walwale. Idan ka saurari wani point of view da su yan Matawalle ka faɗi, da sun ka shigo 1999 sai da an ka bi su da baƙayya da internal da external, shari'a 57 ta da kamfen kawai, wanga ya bugu, wanga ya bugu. Maimakon ku taimaki gwamnati a aji siyasa, ku taho ku mara ma gwamnati baya a so a yi tsari, ko yaushe kuna kallon inda za ku dage gwamnati don a samu matsala ku a ci mulki. Ya kuke kallon illar da zahin adawa ka haihuwa ga ci gaban jiha irin Zamfara?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، أما بعد. Yan uwa jama'a da masu kallon mu, ina muna gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dakta, kamin in ansa tambayar ka, zan koma ga in ɗan yi tsakure kaɗan game da dalilan da ya sa an kawo jihar Zamfara.
ga maganganunsu
Na farko, Zamfarawa mutane ne wanda ba ragaye ba, tun ana tsohon jihar Sokoto. An san mu da noma da kasuwanci. Kamin a yi creating Zamfara State, muna da manya-manyan kasuwanni waɗanda ba wai within Sokoto State ba, duk Najeriya an san su.
Irin Shinkafi.
Sannan akwai cibiyoyi waɗanda continuously sun zama business hub a kowane lokaci. Misali irin nan garin Gusau. Kamin creation na jihar Zamfara, duk wanda ke shigowa garin Gusau ya ɗan ratsa kasuwar daji, tsohuwar kasuwa ta Kantin daji, tsohuwar kasuwa da titin jirgin ƙasa, zai yadda cewa mutanen jihar Zamfara jajirtattu ne wajen kasuwanci.
Kantin daji ne ko?
Muna da kasuwar Mafara.
Ga ta Shinkafi, ga ta Gumi.
Ana noma, ana kasuwanci, ga Shinkafi da dai sauran manya-manyan kasuwanninmu wanda a lokacin muna tsohuwar jihar Sokoto, duk nan cikin jihar Zamfara su. Abu na biyu, noma. An shaidi al'ummar jihar Zamfara da noma. Wannan shi yasa lokacin da aka zo aka yi creating Zamfara, slogan ɗinmu na fara ai "Farming is our pride."
Kamin a canza.
Yawwa, shine slogan ɗinmu. To saboda rashin riƙe noma ne ai. Dan yanzu is a shame yanzu Zamfara mu ce "Farming is our pride" yanzu.
Tunda importing abinci ake.
Tunda yanzu jihar Zamfara ko wa mu ba mu iya ciyar da kanmu. Abu na biyu, duk wannan sarƙaƙiya da jihar Zamfara take ciki, abu biyu ne ya jawo shi: political will da kuma policy implementation. Da aka zo gwamnan jihar na farko da muka je zo, gwamnan soja ne, Kanar Jibrin Bala Yakubu. Dukkaninmu nan ba za mu yi denying cewa tun kamin ya zo an ka haifar da siyasa
ga zuwan shi
cikin jihar Zamfara. Saboda ga wancan lokaci, ba zan so in kira sunaye ba, an ba shi mission na su wa'anga elders din namu kai ya saurare su. Mandate na farko kenan da an kawai shi. Kada ya saurara ma elders na jihar Zamfara waɗanda sun kai fighting jihar Zamfara. Kaga tun daga nan an samu sabi, yawwa, an samu matsala.
an samu
Abu na biyu, da Allah ya kawo gwamnatin farar hula, har koyaushe ina ba da reference da late Kangiwa, da Allah ya ba shi gwamnan jihar Sokoto. Kangiwa na zuwa ya nemi technocrat, aka zauna aka yi ma Sokoto plan, wanda har yanzu in ka shiga Sokoto State za ka ga ayyukan da Kangiwa ya yi, kuma har yanzu gwamnoninsu suna wasu ayyuka na wanda niyyar Shehu Kangiwa shi ya yi su. To mu Zamfara, very unfortunate, sai an ka samu matsala. Ga wannan lokaci gwamnan da ya fara zama gwamnan farar hula na jihar Zamfara, sai abin ya zo da abu biyu. Na farko ga adawa siyasa, na biyu ga kurciya. Da ko da Yarima ya hau gwamna, he was just 39.
Yeah, amma he was a permanent secretary. Ai ba ka ce permanent da kurciya.
Ai abin da kenan. Ai akwai dattijo mai halin yara, akwai yaro mai halin dattawa. Wato da aka samu gwamnatin farar hula, da an tsaya an ka aza Zamfara bisa turba ta noma da kasuwanci. Because ba abin da ka sustaining gwamnati ya riƙe ta.
Da dai ka ce kasuwancin noma ai it was fundamental ga tenuwa farko.
A'a, ai tsaya ka ji. Ai noman ma Yanzu tsaya ka ji.
To.
Noman ma ai wancan lokacin zaɓe aka dinga yi. Abin da ake bayarwa
Duk da haka dai output din da muka gani is significant.
Abin da ake bayarwa, wato da an tsaya an ba da shi ga waɗanda ya kamata a baya kai gare su. Ko kamin a yi jihar Zamfara, muna da manyan sarakunan noma jihar Zamfara. Kowa ya san su. Tun muna yara muna jin waƙar Ali Na Mani.
Da irin waƙar Garba Daura.
Da Garba Daura. Ka gane? To sai gwamnati maimakon ta bar su can su yi championing wannan cause ɗin, sai an ka ɗauko su an ka jawo su cikin gwamnati. Yanzu Garba Daura ko da an ka jawo shi an ka sawo shi cikin gwamnati, ai kaga ya bar harkar noma. Allah ji kanshi da rahama. Amma da an bar shi matsayi ne na sarkin noma wancan zone ɗin, ya san manoman sun san shi, ya san su. To in gwamnati za ta yi amfani da shi, duk abin da ake son ya yi reaching ga manoma, grassroots manoma, zai kai. Aka dawo kasuwanci aka rusa. Dama abin da ke riƙe gwamnati economy.
Duk abin da za ka yi yana cikin economy. Education ne, agric ne, health ne, duka is economy. To rusa economy din sai ya jawo ita kanta gwamnatin sai ta jawo makanta burden, nauyi sai ya dawo gare ta. Da mai hita ya kasuwanci ne ya samu 100 ne, biyu, 300, in marice ya koma gida. Yanzu ya gano cewa, kamar yadda darakta ya ce, an jawo mutane, an nuna musu ga inda za ka ci riba shekara guda cikin kwana guda. Sai mutane sun kai watsi da kasuwanci.
To yanzu muna da issues to discuss.
Sun kai watsi da Yau.
Now, illar da zahin adawa ya haifar ga rashin samun ci gaban da ya kamata irin wadda kuka yi ku yan PDP.
So Ai ba adawa, ai adawa da muka we are on course, ta gaskiya ce muka yi. Yaushe party zai zaɓe ka ka ci gwamnati ƙarƙashin party? Sul akwai bidiyon da ya kai mai girma gwamna ka rantsuwa da Allah ba zai ci amana PDP.
A to yanzu hita cikin ta cin amana ta ne?
Kwarai da gaske, politically.
A to, tambaya ce ai.
Politically ta cikin da
To kila kun ga mai abin da ba daidai bai fita.
Yanzu abin da kenan, dawowa ta APC me yayi kuma?
Eh, wannan zai bada amsa.
Ka gane, ba wai party bane ko kuma a'a, mindset ne. It's from the mindset. In gwamna na son yayi abu, wai hana shi ya budget, wai hana shi ya implementing budget din shi?
Ku.
Da me aka yi mishi? Gwamnati ta bada award mun ka ce ba a yi. Ai abin gani da aka cewa Bahaushe ke ce ma laihi tudu ne, kai ka danna naka ka hangi na wani. Shi su suna hangen adawa, mu su kuma ba su aikata komi. Yanzu ina na kalubalanci, kwanakin baya na yi wannan magana, na yi throwing challenge cewa daga gwamna har council chairman kowa ya zai faɗa abin da ya yi just 2022 kawai shekarar ga, ka faɗa mana budget ɗin da kai executing wanda ka ƙare. In akwai shi, ka faɗa ma duniya gashi abin da kai. Mu mun ka hana yi ba, mu hana ba. Amma in ka tsaya ka diba wasu jihohi, duk da adawa siyasa ya ake da yan Rufa'i da su Shehu Sani hita batun sai in ka tsaya ma bai Abdulaziz Yari lokacin shi mi abba na adawa ba.
Shehu Sani.
1/3 na adawa da aka Abdulaziz Yari ba mata wala ita ba, amma Abdulaziz Yari ya yi nashi ayyuka. So a bar lullubewa da magana adawa ana ganin cewa ba a yi ayyuka ba. Duk abin da an kai ma Abdulaziz bai hana shi executing project din shi ba. Daɗa ko da ya yi su ko substandard ya dai yi. Amma yanzu nan su Nura suna ganin laihinmu cewa mun hana su su shaida, alhali su suka kasa su yi abin da ya kamata.
Bari mu To Nura, kusan
Finally, a Zamfara a 26, gaskiya we have failed woefully.
Judgment ɗin kenan.
Saboda yaro a ce yana da shekara 26 bai gama primary school ba. Kana da ɗa an haife shi shekara 26, a ce har yanzu turka-turkar da aka yi da shi ya gama primary school, akwai matsala.
A kamar ya ban gane gama primary
Yawa Zamfara State har yanzu ba mu yi developing ɗin da ya kamata a ce yanzu mun gama phase 1, phase 2 muke. Da haka setback ɗinmu a primary school stage muke har yanzu.
Mu je Nura, ku kun ka mulki ko kuma jam'iyyar ku yanzu in ka dibi trend din ita ka mulki. Duk inda an kai to ko da an dan samu break dai ana dawo muku. A me yasa kun ka kasa yin abin da kake al'umma ka expecting in terms of developing jihar gaba? Shin rashin samun ƙwararrun shugabanni ne waɗanda ake zaɓe a jam'iyyar ku suna da naƙasu na ƙwarewa ne, ko rashin sense of direction in terms of irin wanga development plan da muka yi magana? A naka ra'ayi.
A Zamfara at 26. Ka ɗauki Zamfara at 26 a siyasance. Jam'iyyarmu kusan tun 1999 har zuwa lokacin mulkin Mamuda zuwa Abdulaziz Yari zuwa mai girma gwamna yanzu.
Ita ce ke ta transforming. Abdulaziz.
Ni ba ni bayan cewa adawa ta yi contributing wajen matsalar jihar Zamfara.
To.
Adawa ita ya kamata ta zama sahun gaba wajen ci gaban jihar Zamfara. Dalilai na anan, 'yan adawa idan suna haska ma gwamnati da mai mulki inda ake ganin problems here and there, shi zai sa mai mulki ya yi wofi ya gyara matsalolin shi. Ni har gobe da jibi ina sha'awar ɗan adawa ya fito ya faɗi cewa ga inda kuskuren gwamnati take. To shi ne muka samu matsala a Zamfara tun 99. Dole dole duk mai mulki sai ya sa 'yan adawa cikin aljihu. Dole sai ya jawo su, which is abin da ya fara faruwa kenan. Ko da aka yi zaɓe 1999, PDP na da local government bakwai, APC na da local ANPP, AP, AP,
But ta haka but ta ma APC ai transformation.
tana So by that time, go and look at the chairmans da suka yi governing local governments din. Gwamna yana tsakiya, a state assembly akwai 'yan adawa. So by that time, inda Allah ya taimake mu ga lokacin an shiga an bari 'yan adawa su ci gaba da adawarsu. Ni that is the mistake da na fara kallo na ƙoƙarin dole dole sai an kashe adawa. Siyasa babu adawa kwata-kwata ni ban ɗauke ta.
To amma yanzu 'yan gwamnatin kuke cewa ai one of the scorecard da suke judging gwamna shine ya yi ensuring political stability, ya ɗinke baraka ta adawa. Don haka an samu stability cikin jam'iyya.
Wannan ai 'yan jam'iyyar mu ne.
Eh, misali ne.
Ai ka gane, 'yan jam'iyyar mu ne. He have his reason for doing that. Yayi dan ya jawo su zama wuri guda, kila dan jihar Zamfara ta ci gaba. Sai akwai 'yan adawa su ba banga da waɗanda suka ban mu suka koma can suna kallon cewa za su tsaya jam'iyyar APC, za su koma jam'iyyar PDP. Ina gaya ma genesis da matsalolin jihar Zamfara.
No, Point ɗinka is clear.
But don't go to maganganun da suka kawo, duk na ilimi ne suka kawo, wanda bature ga jiha ya kamata a aza. Amma a siyasance, siyasa ta yi contributing na cewa dole dole sai ta kashe adawa da 'yan adawa, wanda gwamnan mu na farko ni ba ni ban yi ai ban yadda da abun da ya zo da shi ba na cewa sai ya kashe adawa. Wajen kashe adawa a 1999 to 2007 nan jihar Zamfara ta yi collapse because inda an bat tahiya ta yi tafiya.
Point blank. To, yau kuna feji guda kenan.
No, ai ni ka san koyaushe.
Ce kuna feji guda
Ai a ba maganar feji ba ce, dokta. Kullum ni wallahi shi yasa yanzu a wagga siyasar da muke ciki yanzu ta mai daraja gwamna Matawalle Maradun, ni duk wanda ke ƙoƙarin musguna ma ɗan PDP, ni ina kallon shi maƙiyin mai girma gwamna. Yanzu a Anka, what is the reason na wa'anda ke ƙarƙashin mai girma gwamna su je a ce wai PDP ta yi? What is party office?
Gaskiya.
What is party office, by the way? A ce wai kun je kun wani rubuta mashi zure wane su je su yi, mu ma mu je mu yi. We have need to me mai girma gwamnan jihar Zamfara ya yi abin da ya kamata Zamfara su sake zaɓen shi. I have my reasons, duk da ba shi ya kawo mu ba yanzu. We are talking about Zamfara in general at 26. Lokaci zai yi wanda za mu haɗu da yan PDP, ga mu ga su, mu za mu gaya musu dalilanmu da abubuwan da mai girma gwamna ya da abubuwan da muke hasashe. Amma yanzu a adawa, in ana son jihar Zamfara ta ci gaba, let PDP su yi lokacin campaign yayi. In can baya ba su yi ba, a ba su su yi. Who are they?
Haja ce.
Ni na ɗauke su minute har yanzu, ni na ɗauke.
Minute?
Wallahi na ɗauke su
To tsaya nan mu je rakaɗe mu je. Ina so mu dawo, maybe da kai da Maradun mu warware wanga abu, because na raising issue ɗin ga is like akwai masu ra'ayin cewa akwai da an kasa fahimtar dalilan da yasa Yarima tenure shi was a success all the way when it comes to issue related to policy.
Yes.
Ya kawo Zakarab, nobody can deny cewa Zakarab ya succeed. Da ya kawo ZASUBEB, it was also a massive infrastructure development program. Mun gani across health sector, education and everything. Da ya kawo shari'a, forget about the political dynamics da aka bai. Shari'a ta yi contributing a lot wajen minimizing a lot of social immoralities. We cannot deny that one. Idan ka ɗauki ka take every aspect, even wanga expansion na emirate system da yi, in ka saurare shi kuma ka kalli dimension da ya tahi, za ka fahimci cewa nashi wisdom may not be real to mutane, amma dai shi ya yi ne domin ya ɗaga darajar wayan ga masarautu biyan maganar district wannan ƙarƙashin masarauta. Me yasa policies ɗin gana Yarima sun yi succeeding, but after him babu policy guda wanda ya ɗore?
Yes. To, alhamdulillah, na tun kamin kai raising wannan issue, na so in yi tunanin shi kuma in dawo baya.
To.
Of course, to be fair with gwamnatin Yarima, Zakarab da skill acquisition Skill acquisition program wanda Yarima ya fito da shi na koya ma yaranmu sana'o'i.
The skill acquisition program. Mu da mun kai to ƙananan hukumomi mun sanya da mata ka hita kullum.
A gaskiyar magana, Zakarab da skill acquisition sun yi amfani ƙwarai da gaske, kuma
Za su dafa.
ZASUDEB, I have more problems with ZASUDEB. Saboda corruption ɗin da ya shiga into ZASUDEB. Kuɗin da an kasa a cikin ZASUDEB is more than the output in ZASUDEB.
Duk makarantun da aka gyara da asibitocin da an kai gyara.
Ai, in ka lura, abunda ya dame ni kenan.
Okay.
Wato, like I said, bayan Yarima ya tafi, one of the greatest failures of Abdulaziz da Mamuda inability na su sustaining Zakara da skill acquisition. In fact, Abdulaziz Roshe ma skill acquisition yayi, ya ce zai yi gyara. I have no problem kai gyara, but unfortunately ya nuna ba gaskiya ba da gaske ake ba, domin ba a yi gyaran ba shekara 8 yana mulki ba ta dawo ba.
Kuma ba a yi ba.
But certainly Zakarab has succeeded. Kuma duk da yake wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati da wasu daga cikin shugabannin al'umma sun, I think that was one of the major problems da Mahmudu ya face. Sun yi amfani da leverage na Zakara aka saci kuɗin al'umma ƙwarai da gaske.
Zakarab.
Tabbas.
Zakarab ko Zasideb?
Zakara.
Okay.
Nan za ga bawan Allah ga duk da ake ganin shi cewa kamar he's like this, I don't want to abun nan, amma tun da alheri ne zan faɗi sunan shi. Sarkin Zamfara Zurmi.
Late Atiku.
Late Atiku, Allah ya ji kanshi da rahama. Yana ɗaya daga cikin sarakunan da very few among them that are clean. Suka fito clean. A Zakara babu bashin taki, babu bashin hatsi, ba su danna hatsin al'umma ba a ƙarƙashin su. Aka zo lokacin Mamuda ana ƙoƙarin ya za a gyara ta, ya za a yi, aka kasa hitar da kuɗin al'umma ga waɗannan ma'aikatan gwamnati da shugabannin al'umma waɗanda suka danna kuɗin. Now, problem ɗin da gwamnatin Yarima that I really am not interested in ka bata cewa wai a clean slate.
Eh, to amma ranka ɗaya yanzu akwai program guda nashi wanda ya fele.
Why I said program guda, a'a,
Wa'anda ya champion a kasan shi.
Sun yi failing
ni abu da zan ce
A'a, a'a, ba wai bayan ya wuce mu muka magana.
Sun yi failing duka. Yana sama sun yi failing.
No, what I'm saying, abun da nake nufi, abun da nake nufi.
To bari zan dawo sai ka faɗa mana wanda ya fele in your own judgment now.
Of course, babu wanda zai ce shari'a bata taimaka ba.
Shari'a has succeeded.
Shari'a ta taimaka ƙwarai da gaske, domin to date yanzu ina iya tuna wani daga cikin uwayen gidana yake cewa wai yaro na diba littafi yake tambayar shi, "Baba, me ya karuwa?" Saboda kaga bai san gidan karuwa ba. Kaga wala we like it or not, shari'a ta yi nasara a nan wurin kuma ta bunƙasa ilimi na addinin musulunci.
Good.
Amma ni babban matsala ta ga wannan gwamnati that I still hold high, ɗauke ruhin al'umma ga gaskiya ka ɗora su ga gwamnati, ya tura kowa. Yau 'yan siyasa, sarakuna, malamai, kowa ya koma ga gwamnati, aka cire su bisa ga alƙiblar gaskiya. To wannan cire su daga ruhin gaskiya yana ɗaya daga cikin babban matsala ta ga na.
To yanzu kamin mu je ga Maradun, in your own opinion, me yasa aka kasa sustaining wa'anga policies and program beyond tenure Yarima, wa'anda mun tabbatar da da an ci gaba da su, ko ga harkar food security kawai kan riƙe Zamfara da skill acquisition, ina ganin za mu iya samun direction da an ɗore?
Yes.
Me yasa kake ganin programs in ga dies with Yarima naturally yana sauka kuma aka kasa sustaining nasu?
Abin da yasa abin da yasa ai na fara ba da shi.
Opinion ɗinka muke so. We want a direct opinion.
Mamuda was weak. Let's be honest to ourselves.
Okay.
Ɓannar da aka yi da sunan Zakara, saboda gwamnati ta taimaka da sunan za ta baka taki, kai kuma ka dawo da hatsi at a higher price. Sai ya zama wasu jama'a ko ɗimbin jama'a, more than two thirds na al'umma, sun biya bashi.
Amma wasu ɗaiɗaiku sun rage.
Amma bashin nan gwamnati na bin billions a shugabannin al'umma da elite na ma'aikatan Zakara. Suka nemi cewa mutane ne abba su biya ba, bayan mafi yawanci ƙarya ce.
Mamuda came, unfortunately just 2 years, gwamnatin ta shiga cikin rikici na sense of direction na the campaign.
na da
Saboda haka gwamnatin ba ta da will, political will da power ɗin da za ta yi sustaining ZACAREP ta ci gaba da ita, domin ba za ta iya anso kuɗaɗen nan ga waɗannan mutanen da suka ci kuɗin ba. I will have given Shehi a credit, domin shi ko kana son Shehi ko baka son Shehi, dole ka yarda cewa namiji ne. I may have problem with him, but I have to accept jajirtacce ne, yana iya cijewa. To, but unfortunately da sunan zai yi gyaran skill acquisition din da ZACAREP ɗin da sai suka lalace ga baki da sai ya watsar da su.
To, ranka
But shi yana da, I believe, I have trust a lokacin that he has the, yana da ƙarfin will ɗin da zai iya gyara.
Sai Ranka yadda mu dawo gare ka.
Amma ƙin yi.
Still extension na tambayar da nan bai yanzu, in ka duba, idan ka dibi foundation, ɗauki ilimi, foundation da aka yi, Yarima dai shi ya yi, misali, shi ya ƙirƙiro ZACAS, shi ya wani School of Nursing, shi ya College of Health Science, shi ya yi COE Maru, shi ya yi School of Nursing a Midwifery. Duk waɗanga policy direction ne da ya fi ɗan jiha toward issue na education da human resource. Now mu dawo ka dibi tsarin ZACAREP in the days of Yarima again. Nigeria, Zamfara was feeding Nigeria, kuma it was visible. Sannan an dawo da martaban manoma wanda bai da sha'awar noma a tenure Yarima ya developing interest because agricultural inputs were so much available no matter the politicking. Ana ma ba wani ka saye gare kuma ka same shi at a subsidized rate din da kana iya noma on your own. Me yasa kake ganin kana ganin is it a conspiracy of psychology that programs ne waɗanda ya ƙirƙiro kuma naturally yana da plan na cewa za su yi dying at the end of his tenure, koko rashin political wherewithal ne na waɗanda sun ka gaje su ta yadda shi? In dai mun yarda cewa duk waɗanda abubuwan da ya yi, kai ma na tabbata kana kai concurring da cewa policies and program nashi were success. Ina da yakinin haka.
Were good or success?
To,
Were success.
Ai ka san Bahaushe ya ce wai ba na samu a ba Allah bai. Ka gane? Za mu iya ce lokacin da aka yi abun sun gwada cewa da successful. Amma zama abu successful ba shi ne panacea ko kuma ba shi ne bai zama da shahidi na ban cewa zai dore. Akwai bambanci tsakanin abu ya yi nasara da kuma ya dore. Ya yi nasara amma bai dore ba.
To, what is the problem?
Saboda kila ba a samun ma abun matakai ba, ba a ɗaukan mai matakan da za dore ba. Na ɗai, kamar yadda masu karin magana turanci ka cewa if you are planning for a year, plant wheat. In kana tsari don shekara, don ci da shekara, don cin shekara ne, to ka shuka alkama. Ka ce amma in kana tsari ne don shekara 10, to ka shuka itace. Ka gane? Amma in kana tsari ne na har abada, to ka ba mutane ilimi. Tabbas lokacin Yarima an kafa makarantu ne da musamman irin College of Education da College of Agriculture da zaka so da School of Nursing, wanda kuma kusan zaka iya cewa ai dole ma a yi su tunda babu su. Kuma kusan ga al'ada duk Najeriya kowace jiha tana da nata irin wannan middle level manpower kenan. Ai ga ba a yi magana jami'a ba, kuma ba wanda galibi dan bai jami'a ba. To wannan zaka iya ce kamar abu ne wanda tahiya ta kawo a yi tunda an yi jiha dole a yi su. To amma da an ka kafa makarantun nan kuma da sauran program da aka kawo na agriculture, wani mataki an ka ɗauka na ilimi, ba mataki irin namu na 'yan siyasa ba na ayi har gido kawai a yi dariya a abubuwa a yaba muna mu wuce ba. Wani mataki an ka ɗauka na ilimi wanda zai sa abun ya ɗore, shi a babban matsalar da muka samu. Lokacin da aka ɗauko ZACIDEP da za ka yi, an ɗauko ƙwararrun malamai daga jami'a, musamman jami'a Wannan ABU, sun taho da a matsayin resource persons.
Super Lucky marigayi late.
To ma da suka taho iya ko wurin design ko wurin implementation, shin da an ka zo ana program ɗin suwa an ka aji waɗanda za su koya gare su? To tunda kowa ya sani duk wanda aka ce consultant ne yana lokaci, in gama consultancy da zai jaye. To suwa ne an ka kafa masu? Ina cibiyar da an ka kafa?
Wadda za ta yi ci gaba da wayannan tsarurrukan da waɗannan masana suka kawo ana yi. Babu ta, ko tunanin ta bai ba. Don haka dole su yi ya yi nasara sun da ya yi an kai shi, shi ganin kamar anesthesia ne, an kawo matsala. Ta ɗan kwanta, an ka gama operation, an ka wuce wurin. Don haka inda a ce sadda an kai waɗannan abubuwa an samar da
sustainability plan.
Wani ko sustainability plan, kuma ya zama yana da alaka da ilimi, kila har yanzu abin yana nan. Amma ai dole ka ce lalle wannan abin ya zama sanadin na transforming ga harkar ilimi, don ga harkar noma musamman, don lokacin ne an ka fara sanin mutane su yi large scale farming, su yi noma mai yawa, kaga mutum guda yana da buhu 1000, kayan chemical farming da sauransu. Kada su wannan masanan da suka koya wa manoma bakin abin da kwakwalwarsu ta ɗauka, an ci gaba da yi gwargwado, shi yasa ake gani an samu productivity. To ina ta ga a ce an yi center da nace ba, ko institute ko ai commission. Yanzu misali Abdu Gusau Polytechnic, ko da yi zuwa ya kwata. Ai a matsayin mu na jihar da ki ga lokacin ya ɗauko, ya ɗauki noma a matsayin wani key figure na development namu, ya kamata a ce ya waiwaya ya ce, to ku Abdu Gusau Polytechnic, me kuka yi ga harkar noma? Har yari mai wuce, har yanzu naka ban tunanin har yanzu akwai wani course wanda ake da agricultural mechanization ko wani
Ya, amma ya muku College of Agriculture Kuma it is a replica.
Misali aka ce.
Da aka ji ranka it is a replica na availability na wannan farming facility na Bakalori da To.
Ya ƙone in gaba. Bari in ƙare. Alhaji, ka gane, in ma ka ɗauki College of Agriculture Bakura, Ka je ka ga courses ɗin da suka yi da facilities ɗin da suka yi, duka abubuwa ne wanda yake kamar traditional agriculture ne kawai.
Bakura.
Ka fahimci ni? Ba za a gama da a ce inda za a zo za a samu integration, faculty su yi integration kansu, kuma ga wadda ita faculty an yi ta don haka nan ba. Ka gane? Kada ga wanda ya ɗauki cewa noman nan wani ne na revolution ne, ai duk inda ya ga kafa sai ya magana noma, duk inda ya ga kafa sai ya magana noma. Zai bunƙasa College of Agriculture din, kuma zo ya samar da department na agricultural mechanization, agricultural engineer a polytechnic. Zai zo College of Education kuma ya inganta School of Agriculture, ana NCE agriculture da sauransu. Kai ma irin agricultural training centers ya kamata a ce an yi su jehi jehi a cikin jiha, wa'inda su za su riƙe ai su waɗancan academic za su baka da product, waɗanda kuma should be practical base. Ka gane? Wanda an ga consultant ɗin suna kawo dubaru, za su saka masu wannan dubara, su kuma su ci gaba da kyankyasawa Ga manoma.
ga manoma.
To wannan sustainability abba a samu ba, shi yasa sai tsarin ya samu matsala da ya faɗi.
To ɗauki zasu da wannan massive Eh, wai ai zaka Da ya zasu da ce.
Ai zasu ta haɗa da komai ne. Ina zuwa ne. Na ji.
To ka ɗauki program ɗin revolution da ya in infrastructure na ilimi, infrastructures na asibitoci, sannan kuma da kai na ganin it covers almost every area of human development.
Wato Dr. Anas, bari gaya ma. Ni na yadda duk an kawo, amma ni abin da ka dibi ne kawai kamar bambancin manomi ne da ɗantama. Ka san ɗantama?
Ya Bambancin su a'a.
Ɗantama shi ne wanda za a zo ka ga ya ɗamro layu da garhuna da kaya, a zo ana mai kiɗin noma, yana ta cika baki irin su ɗan ballo. Ya ce shi ka ci da Bakura, shi ka ci da Maradun, ya kalme ne in ya gabto da nan anka ka ga tamaci ka propaganda. It is more of propaganda. So da ta kai za su da za ka har masallaci aka huɗu ba inda za mu jawo za ka hayru lakum lakum ta alamuna. We don't even need all those rhetorics. Wannan kiɗe-kiɗen ba su muke so ba. To aka ta wuce da gaske ne da har yanzu ana wannan huɗu kawai je.
Ta zakar da sai.
Yes, siyasa ta yi hijacking plan din. An yi abu da sunan ci gaba, amma daga baya sai an kasa siyasa a ciki, sai zan abun da ake so a yi scoring political scorecard rather than real academic economic scorecard, a real development scorecard. Dole fa mu abu juna mu gaskiya, sai kuma abun yin propaganda. In fa an ka dawo kuma ƙarshen ma al'amarin nan, wato kyakkyawan ƙarshe tsarin abai zuwa ƙarshe sai da ya dawo ma ko za ka ma za a baka abu in baka fatin mu fatin da ake ka mulki, to baka amfana ga wani program. Wannan kowa ya san da shi. Shi ko program in za a yi na ci gaba tsakanin da Allah, ba a za a ɗauki mutum on merit.
Regardless of what party, party line.
To sakin merit a koma ana wannan tamar ana kirari kawai je Ai kamar shari'a ce ko idan ka kawo da.
To yanzu ina so dama ka ɗauki shari'a sai mu koma gare su. In your own assessment, me yasa yanzu ci gaban shari'a ya yi ƙasa compared to lokacin Yarima sanda ana yi? Hisba was very powerful. Anti-corruption na jiha was very powerful. Public Complaint Commission was very powerful. Sharia Research and Development was very powerful. All wa'anga Sharia development institutions ɗin were very strong. Amma yanzu abubuwan ga gaba ɗaya yanzu baka kila ma baka san inda location na Sharia Research yake ba. Because prominence is not there. Yanzu maganar Hisba sai dai ka ji an ce an integrating ɗinsu ga kwamitin alhazai da baƙi a na anti maimakon su zama suna ba da impact based assessment based on philosophy da sa aka kawo su.
Wannan za ka iya kawo biyu mu dalili biyu ko uku, amma gudan ba za a iya cewa saboda abu ne wanda yake Allah ɗaya zai iya tabbatar da shi. Sincerity na masu tafiyar da abu tun daga bakin wanda ya kirkiro abun hawa da miƙa ba. Idan ya zan ana kirkira hukuma saboda a samu ma wani gurbi wanda ana zargin haka, akwai hukuma da aka ce an kirkira ta saboda a samu ma wasu gurbi. To duk hukuma ko ma'aikata wani gwamnati za ta kirkiro don samun ma wani gurbi, ba ina ma magana fa yanzu ba, tun asalin abin.
Na gane.
To babu ran da za a yi ta albarka, saboda manufar ta shine a samun ma wani don ana son a yi mai
Ko a rufe baki ne
ko a yi mai ciyaman don a yi da shi, ko wata ƙungiya ta addini don a yi da ita. In ana haka nan babu ran da Allah abin da ya albarka. Ka gane wannan ku? Na biyu, shin da an ka kirkiro wa'anga hukumomin da aka da sunan shari'a da rayuwa, su waɗanda an ka hannunta mu sun yi hard working, sun yi aikin da ya kamata su yi don abu ya tabbata? Ba kawai suna ne ba kawai, wannan aiki ne ba. Ai in ka lura akwai hukumomi da muka kirkira nan jiha wanda wasu jihohi irin Kano suka kirkiro su suka zo suka yi wuya.
Kamar hukumar zakka.
Suka zo suka yi wuya.
Ɗauki hukumar zakka ga ta nan Sokoto.
Ka ga ko kana yanzu in ka ɗauki hukumar zakka, irin abin da suke yi Sokoto. Ban iya to shekarun baya, ba wai ma gwamnati ba, shekarun baya ko gwamnati muke ko na taɓa cikin time ɗina na je hukumar zakka da iske wani babban jami'in su da bashi wata shawara.
Na Sokoto ko nan?
Na Zamfara.
Okay.
Ce mashi na yi karatu kuma na ƙasar India, na ga suna da waƙaf, kalma program na waƙaf yana da ƙarfi ƙwarai a India. Ƙasa ce wadda kashi 80 cikin 100 nasu gumki suke wuta. Amma kashi 20 cikin 100 ne na musulmin nan in kana cikin su za ka ganin ba su rasa komi ba. Saboda bi tsari ya ba su dama suna da waƙaf, ko ita gwamnati kanta tana da waƙaf board wanda ke Warai.
Gwamnati ma.
Sai ni ga economic impact ɗin waƙaf ɗin. Misali, kowane masallaci za su iya waƙaf board nasu. Sai in wani ne zai yi wani wasiya ya ƙungiyar su ta waƙaf za a bashi. Ita waƙaf board ta jiha kuma hukumar zakka ita za ta yi musu rijista. Suna da account ɗinsu. Nan za su dinga tara abin da suke taimaka ma masu rauni daga cikin suna karatu. Ka fahimce ko?
Very well.
Su yi karatu ko su taimaka ma masu rauni su a samar musu sana'a. Ko a ce ga masallaci ya buɗe ɗan wuri da ake kiwon kaji, waɗanda ba su da aiki suna koyo don kuma suna aiki. Sai ka ga economic prosperity na al'ummar yana ƙaruwa. Na taɓa ɗauka wannan shawarar da kai ta, amma tun kafin in bar wurin na gano ba ko da ba ko gane ba ko da ba ko da Ka gane ko?
Karanci ma.
Ba kowa fahimci inda ka
Yes. To shi abin so in gwada ba shi idan aka yi hukuma aka baka, to kamata ya kai ya zan kana amfani da basirar ka ya za a yi hukumar nan ta yi impact ga al'umma, kuma daga nan ta ci gaba, ba ka tsaya kana tunanin mi za ka zama ko mi za ka samu ko a wane kaka son ka taimaka wane ba ka son. Al'ummar za ka dibi a gaban ka. Akwai hanyoyi da yawa wallahi wayanda inda mun bi su da yanzu mutanen mu ba su komawa suna ko wani ba abin da yake tunani sai a bashin gwamnati. Kuma hukumar wakaf na wannan lokacin na gaya musu wanda da suke cewa na taɓa karantawa cewa cikin ƙasashen musulmi, ina ganin ko Palestine ne ko ina, akwai wani birni nasu wanda kusan 2/3 na birnin gaba ɗaya gidajen na wakafi ne. Gaba ɗaya wakafinsu ya girma ya kai har gidaje suke ginawa, su ba da gida haya, su anshi kuɗin hayar, su Tufatar da hutu, su ci da mai yunwa, su ba talakawa da marayu ilimi, a sake juyawa hatta kai city ɗinsu gaba ɗaya wani over ɗaya an mallaki mutane.
A tara kuma gina wasu. Sauran don
Sauran duk lokaci ne kamar a ce na gwamnati, amma wakaf da shi wakaf board.
Kuma suna cikin mutanen da suka fi kowa ilimi duniya. Kai, wallahi na ga inda na haɗu da wani ba Allah, farfesa ne irin abin nan na jami'a, wanda ya aje aikin farfesanci ne ya anshi vice chairman na wata ƙungiya irin wannan saboda ci gaba. Kaga to irin in ka ɗauki wannan ɓangare, za ka ga cewa su waɗanda an ka ba alhakin ta yadda abu, su ma suna da laifi, ba su tsaya sun ka yi abin da ya kamata su yi ba. Don in ka samu dama
Sometime kai ranka ɗin political dimension suke dubi.
Ina zuwa, ai zan kawo wannan. In ka samu dama an ka baka ita, to ka tsaya ka yi abin da an daidai don ka gina gidanka. A wani ɓangare kuma ka kawo magana issue na siyasa. Ai ya koma ma cikin illar da mu Da yawan mu muka ganin illa ne jawo da gwamnati ta yi lokacin nan, ta jawo mallamai suna zauren su.
In azumi a kira gwamna ya raba ma marayu turame da abinci. Ya zama
Za ga mallami zama ne lahiya lau, ya tashi da sahi, abin da Allah ya kore mai ya ci, ba ya da tunanin dole sai ya ci wani abu can sama. Sai aka jawo shi an ka durmuya shi cikin harkar siyasa. Sai ana bashi, to ana bashi abin da yake ci daidai da wani ya saba, har an ka daga test ne, har an ka kai. To kuma 'yan siyasa in ka ce ka biye mu abincin mu har irin na raƙuma na wani.
Ya abincin raƙuma.
Akwai abincin raƙuma, akwai ƙaya, akwai ɗaci. Ka gane? Sama yake kama, amma dai akwai ƙaya, akwai ɗaci. To har sai ta kai ga wasu mallaman su ma aje mallamancin sun koma kamar ƴan kace kaura. Don mi? Don a yi siyasa da su. Su ba su samu. To duk inda al'ummar ta samu kan cikin wannan musiba, an jawo mallamanta an ɓata musu, an ya zan ba a ganin girmanta. To shi ke da tsarin ba zai kai ba. Su kamar su tsaye tsayin na shari'a. Da sun tsare shi haƙƙar ayati, wallahi da yanzu wasu matsaloli da muka samu jami'a ba mu samu su. Amma 'yan siyasa sun kai amfani da ita, sun ƙoƙari su ɓata tsari.
Yanzu za mu dawo gare ku sai mu yi way out. A Bamanga, ka saurari dushin hidar da mun kai. A me yasa kake ganin gwamnatoci da ake yi a jihar Zamfara ba sa ƙoƙari su ɗore bisa ga ayyuka wanda aka ganin foundation ɗinsu yana da kyau, yana da makoma mai kyau? Sai ga duk gwamnatin da ta zo nata tsari take ɗauka daban. Duk gwamnatin da ta zo ta alƙibla za ta ɗauka daban. Maimakon a samu chain guda a sustaining. Kowa inda wannan ya tsaya wannan ya ɗora.
Wato dakta, matsalar nan tana nan dai daga tushe, foundation. Duk wanda za su da zaka da an kai hanyoyi ne an ka bi na siyasa. Ainihin we all have to agree cewa ko da ana ba da takin, ba kowa aka ba ba. Hanya ce ta siyasa. Akwai wanda za ka ga ɗan PDP ne, manomi ne. Waɗin shi kowa ya san manomi ne, amma an ka zo ba da takin da Sai dai ya sai.
Kila sai dai sai ga ɗan NPP lokacin.
Wanda kuma idan da abin kishin jiha za a sawa da kyakkyawan manufa, abin dan ya ɗore. Yau in ana ba ɗan APC, ana ba ɗan PDP, ana ba ɗan APGA, ana ba ɗan kowa. In wata gwamnati ta zo ta ƙi, 'ya'yan jam'iyyar za su ce mu fa muna unhwana da wanga program ɗin da kaga tattalin ka kashe. Amma yau kana gwamna ko chairman, ka zo mutanenka sun gaya ma tun da aka yi ba a taɓa ba su ba. Ba su taɓa samu ba. Dakta, yau in ka zo ka ce kana son ka gina gidan sama hawa 100, ba aiki ba ne na gaggawa. Kuma in architecture ya zo ya ce maka cikin kwana 2 zai kawo ma wannan plan ɗin, to ka tabbatar da cewa in ya kawo ma shi aka gama ginin nan, rushewa zai. Mun gani daga yi misali da investment house da kuma Halal Hotel da aka gina. At the tail end of it, ga wani ganin tsaye kamar ice.
Ga wancan ma an rushe shi.
Wancan ya rushe. Saboda mi? Ba a mai kyakkyawan foundation ba. Duk injiniyan da an kira ya ta Halal Hotel ɗin nan, abin da zai ba da shawara a rusa wanga abu. Dan in an ka gyara shi, mutane na ciki to suna fa ciki, zai yi collapse. Amma ga investment house nan ko cracking bai da shi. So asalatan foundation na abin ba wai an yi ba ne da niyyar jiha, ci gaban jiha. An yi ne dama don ya zama to hanya ta jawo mutane cikin siyasa. Shi yasa da shi His Excellency Yariman Bakura ta yi abin sai ya tare da shi. Saboda da an yi abin domin kishin jiha, an ka sa ihlasin cewa jiha aka nuhi kowa ya samu. Magana da ni ɗazu, muna da sarakunan noma a kowace local government. Yau in ka ɗauki sarkin noma ka ba shi taki ka ce raba mutane, ya san manoma na yanki.
Na ƙwarai Ƙwarai.
To amma ka ba sarkin noma taki kuma ka ce mai kakka ba ɗan adawa.
To akwai matsala.
Ka gani?
Kamar yadda Sama'ila ka waɗi kwamitin noma. Sai an koma ma kwamitin noma.
Amma dai ba a ce haka.
A'a, ai abin da ke faruwa kenan. Ai shi sarkin noma ba zai hito ya ce an ce mishi kai ba da adawa ba. Amma abin da ke transpiring ƙarshe, at the tail end of it, dan adawa ba zai samu ba.
Dan adawa dai ba zai samu.
So kaga ba jiha aka nuni ba, hanya ce ta jawo mutane cikin siyasa. Dan haka inda abin kamar yadda honorable commissioner ya ce, da an gina abin kamar yadda in ana son ya ɗore, har institute ana son a yi. Ta farming institute. Yanzu kamar in ka ɗauki shari'a.
Ya kamata a ce mun yi institute ta shari'a.
Yawwa, da aka kawo shari'a. Akwai Hisba, Quranic recitation, zakat, duk kamata ya a ce wuri guda suke.
Wallahi. Kowa na collaborating aikin wani.
Ka gane ai. Amma yanzu kamar yadda honorable ya ce, an yi commission an ba wani dan tunanin cewa ga abin da zai samu. So in ya ƙare season ne abin ta yazi. Amma yau Ministry of Religious Affairs function ɗin da take yi guda ne, wa'azin mako jihar Zamfara.
Sai rabon kayan shanun azumi. Bana ma tsarin ya canza.
Seasonal abu. Amma wayan ga dukkan su umbrella ne, ya kamata a ce cikin Ministry of Religious Affairs suke.
Religious
Department of Zakat, Department of wannan, ka gane ai.
Ko board ɗin ma dai za a iya zan suna cikin cycle To yanzu babban matsalar ma da muka samu, za ka ga yanzu irin Hisba Commission.
A duka ya aka harmonizing ɗin su.
Commission ce mai zaman kanta amma not answerable to Ministry for Religious, ƙarƙashin office ɗin gwamna.
To kaga kamata
So kaga in ka ɗauki zakat board, board ce mai zaman kanta but not answerable to religious affairs, ƙarƙashin ofishin gwamna.
To kaga aikin an raba shi, an kakkatsa shi.
To.
Dan haka har yau hakku is not too late for us. Ai mun ga abin da Dankwambo yi da ya zo gwamnan Gombe. Da ya zo ya ga ba blueprint, mun ga abin da ya yi.
Wallahi, kuma things have changed.
Kuma kan har yanzu Gombe suna nan suna akan wannan turbar.
Kowane ga inuwa da ya zo ya dora.
Ya dora. So it's not too late for us. Har yanzu muna iya gyarawa.
Ga Zulum na ya 25 years development plan.
To kaga abin da ake nufi ci gaba.
In the wake of insurgency kuma ana na ana yi.
To ka gani, to mu jihar Zamfara we are unfortunate ba mu samu irin waɗannan ba. Abin da yasa ba mu samun su, will na yin abun is political. Da haka duk wanda ya zo ya wuce, abin zai zama kamar season. Da ya wuce zai wuce tare da shi.
Muna da sensitive issues. A Nura, a matsala babba dai still shine, a ya kake kallon this issue na political inconsistency na kowace gwamnati da plan ɗinta daban, kowace da tsarinta daban, babu magana uniformity ga abin da ake a matsayin abin da zai haifar da illa ga cigaban jihar Zamfara? Abdulaziz ya zo ya hanyoyi ya gama, shi ma mai gida yanzu gashi nan, shi kuma nashi dimension daban, Mamuda a dimension ɗin da ya ɗauka daban, Yarima nashi tsari daban.
Wato shi sa ni bani tare da babana da mai girma kwamishina kan maganganun da suka waɗi na Yarima kan cewa da kai mai gabatarwa cewa development plan da Yarima ya kawo sun succeed.
Ni cewa ne program da policies nashi wa success a lokacin shi.
They are not.
To.
Su suna kashe jihar Zamfara.
Program da policies To.
Ƙwarai ku. Saboda kamar yadda maganar da Bamanga ya kawo yanzu, Zakarab kamata ya ce tana under Ministry of Agriculture.
Har yanzu wannan Ministry of Agriculture.
Amma dai ya zama komi za a yi Ministry of Agriculture za ta yi shi.
Department ma ya kamata.
An zo an ƙirƙiro abubuwan da an yi su don siyasa. Shi yasa Mamuda da ya zo ya ƙoƙarin ya copying abin da Yarima ya yi, amma bai da resources. Saboda jihar an ɗauki problem ɗin da muke fama da shi har yanzu, muna da ma'aikaci 63,000 da wani abu. Shi ne hoton wancan na tun 1999 to date shi ne ke reflect.
Ana biyan limamai da ladannai miliyan 71 da wata.
Now you are coming. Sannan Abdulaziz, kamar yadda babana ya ce, dole za ka yi mashi adalci. Da ya zo Mamuda ma za ka mai adalci. Ai Zakareb, Zasadeb, ruwa tsam, skill acquisition, in baki ANPP ko baka ANPP ga wannan lokacin baka amfana da shi. Amma Yariman Bakura da Mamuda Aliyu ya zo ya gina bai gama ba, Shehi ya zo ya da ita, ana bambanta ɗan APC da ɗan PDP.
Lokacin Yarima. A kowa na shiga ciki.
Titin da ya tashi daga
Anka Road.
Anka Road.
Ok, na Mayanci.
Na Mayanci ya te an kai te Bukkuyum, ana cewa ɗan PDP bai hawan shi.
Haka wancan na gada na
To Alhaji, shi ya kamata mu samu jihar Zamfara. Wa'annan policies ɗin duk wallahi tallahi siyasa ce. Ai kamar yadda maman ga ya ce Gombe, ai sun yi Abubakar Abu Hashidu. When Goje come, shekara 4 yayi. Allah ya taimake su ya ba Goje. Ni abe ba.
Wallahi Dankwambo zai dora.
Ni abe ba, Dankwambo ya zo ya dora. Yanzu asibitin da nan cikin BBF Mai girma gwamna na yanzu yake ƙoƙarin ya yi, aka ba da aiki, akwai ɗan PDP ko ɗan APC da zai shiga ciki ya zauna?
Ga inuwa nan
In ka je asibitin Samaru, wadda yanzu aka ba da kwangila, ita ma wadda mai girma gwamna ne yanzu ke ƙoƙarin yayi, akwai ɗan APC ko ɗan PDP?
Maman ga wannan jinka.
To ai abin da ya kamata I will coming to that.
A gaskiya.
Ai za mu zo maganar siyasa, ana maganar Zamfara in 10 26 years. Magana ta tsakani da Allah, wa'annan policies na program da an ka kirkiro, an kirkiro su ne kawai saboda wani mutum. Ni na san mutum guda wanda lokacin da an ɗaga gida zai sayi, amma yanzu wallahi haya yake da mota a Zakarin.
Inna lillahi.
Amma yanzu da institute an ka gina ta agriculture, aka yi ma abun tsari, aka bar director da aka zo da shi aka zo Daraktan da aka zo da shi tun daga Sokoto, daga Ministry of Agriculture, in wa bai yi siyasa ba ga lokacin, sai a ɗauko sakandare a kai shi Zakara, a bashi aikin da director forestry ya kamata ya yi, ko director na kaza a Ministry of Agriculture.
Tana ba da diploma da degree programs. Magana Allah Ismail, reward for loyalty.
Haka Ministry for Religious Affairs. Wannan abubuwa da aka zo da su, ko mu da muke cikin gwamnatin Yarima lokacin, kai kasan ana yi ne kawai, za ka ga kuɗi suna tafiya unnecessarily, ana kashe su yadda aka ga dama, kuɗi can, kuɗi can. Yes, mutane sun samu kuɗi, amma yanzu ina kuɗin?
To tsaya nan.
Yanzu ina titunan Tsahe?
Yanzu ne tsaya.
Yanzu ina titunan Tsahe 25 kilometers?
You have made up your point.
Ai ina son ci gaban jihar Zamfara. Abdulaziz Yari Abubakar ya kawo ci gaban jihar Zamfara. Abin da yasa na faɗa haka nan, ya yi ayyukan da ido zai gani, hannu ya taɓa, kuma ya saurara ya ji, kuma a gani gashi zahiri an yi aiki.
Legacy
To kiran da nake da mai girma gwamna yanzu, wallahi Mai girma gwamna ya bar
Za mu kai ga magana. Kakka yanke, kakka yanke mu, kakka yanke mu. Za mu zo ga wannan. Ranka yaɗe.
Na.
Ana ganin cewa shekara 26 da jihar Zamfara ta yi, domin na zan fi son in baka wa tambayar bisa ga in ba mu rado ita, shi zan ɗauki gundarin nauyin bashi kuma bisa bi abin da mun ka gani a ƙasa, sai a yi muna hukunci. Ana ganin cikin shekara 26 fa martaba iyayenmu ta yi ƙasa. In ka ɗauki sarakuna iyayen al'umma ka aza su inda context na contribution da ya kamata su bai ga ci gaban jiha, tsakani da Allah abun da ya ƙasa. Akwai masu ra'ayin cewa ƙirƙiro waɗanga masarautun da an kai tun daga foundation na lokacin Yarima na ɗaya daga cikin abin da fa ya yi contributing to zubewar darajar masarautu. Akwai masu ra'ayin cewa a'a, kawai dai nature ne, siyasa ce ta kai lokacin da za ta danƙwashe tasirin su wayan ga masarautu. A ganinka, me yasa kake ganin iya sarakuna iyayenmu suke cikin halin da suke ciki yanzu sanadiyar siyasa?
To, a gaskiya a gurguje zan so in ɗan yi wata magana guda kafin in zo ga aiki wannan.
To, go ahead. To bismillah.
Ni ina ganin ba manga ko ɗana kila ba san yadda aka fara zakar. Idan ba ka yi adalci ba in ka ce tun farko ba a ihlasi. Domin na tabbatar ni ina da yaƙini. Har mutanen Katsina ke zuwa ƙasashen Tsahe suna zubin kuɗi. Domin a lokacin zubi ake yi. Idan kai certain percentage, za a baka taki ka biya da Ka biya da abinci.
Ba da deposit. abinci.
So illa na yadda cewa daga baya, kamar yadda na faɗi, da shugabannin al'umma da ma'aikatan gwamnati grossly sun yi abuse. Amma a wancan tsani na farko, ba ɗan PDP kake ba ko ɗan mi kake, In ka je kai zubi, don na san 'yan jihar Katsina ma sun tsallako jihar Zamfara sun yi zubi, sun amfana da takin jihar Zamfara a wannan lokaci.
Ko ɗan APGA hake.
Mu yi adalci a wannan tsarin.
To.
Issue ɗin sarakuna uwayenmu.
Kai kana da ra'ayin cewa yanzu jihar Zamfara a ce muna da masarauta 19? Naka personal ra'ayi.
Wato ita yanayin Zamfara, I have to respect wasu decisions ko da bana da sha'awarsu. Abin da yasa nace ina son yi respecting wasu decision ko da ban sha'awarsu. Wato Allah cikin nashi iko ya sa maimakon Kebbi da Sokoto, ita Zamfara tana da wani tarihi very unique daban da kanta.
Kamar na mira kai.
Ko da aka yi nasara ga jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, sai ya zama Sambo ɗan Ashafa, wanda a flag bearer na Shehu Usman Dan Fodiyo, Su da su ake dama jihadin a can Sokoto, su suka koma manyan da Sokoto. Domin I think you can say it without any fear of contradiction. Sambo ɗan Ashafa shi a sanadin kawa gidan Shehu Usman ɗan Fodiyo ba. Domin lokacin da ainihin Shehu Usman ɗan Fodiyo ya rasu, malaman Sokoto sun nemi a jira Abdullahi ya zo daga Gwandu. Su Sambo ɗan Ashafa ba su yadda ba, suka sa aka rihe birni cikin gidan Sambo ɗan Ashafa, shi ya ware mu Muhammadu Bello mubaya. So that was unfortunate tarihi da kila akwai dominant figure tun wancan lokaci, da kila ba mu samu matsala ba a issue ɗin ɗaga masarauta, idan tuntuni dama akwai shugaba aka ce an ɗaga shi.
To ba ganin kila bai rasa nasaba da cewa tarihin na composition na Zamfara tarwace yake, akwai Hillani, akwai Kurmawa, akwai Zamfarawa, Akwai mutanen Garewa, akwai mai so misali kuma kowane in ka dibi historical antecedent nashi na wannan ya bambanta da wannan.
To kaga wannan tarwatsewa. Daban yake.
To maybe wannan bai iya zama ya extend allegiance nashi to wannan saboda tarihi ya bambanta.
To kaga To kaga saboda haka ko tunda tarihi ya bambanta, dole ne mu ma shugabanni adalci, tunda ba mu da one dominant sarauta wadda za a tsaya kamar Kano ko a ce kamar Sokoto wadda za a ɗauka. Kowa yana ganin yana da tarihin da yake cin gashin kanshi. Amma tabbas
Kamar yanzu rikicin ku ne da ku da mutanen Yandoto. Kowa kuna ganin cewa
zaka tabbas za ka iya cewa ƙaramin wuri irin Zamfara da tattalin arzikin shi, za ka cewa Local government 14, Masarauta 19, za ka ce ta mata nauyi.
Local government 14, masarauta 19. Masarauta 19.
Amma matsalar sarakuna inda ban ganin laihinsu, wato abu ne wanda Bature ke kira overtaken by event. Zamani ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu da ko dai da kyau ko babu kyau, Allah ya juya al'amari, ya ɗauko shugabanci kacokan da ga sarakuna yake, ya ɗauko shugabanci kacokan ya ba ɗiyan talakawa. Kuma aka waye gari wasu daga cikin matsalolin da ake ganin sarakuna suna yi na kama karya, an waye gari yanzu ɗiyan talakawa na son su yi mummunar kama karya fiye da wadda sarakuna suka yi.
To,
Sannan zamani
ranka da dama muna da plan na ɗauko tattaunawa akan Dasuki reform sati mai zuwa.
Na.
Mu dube shi da kuma illar da ya haifar ga ta yadda ƙananan hukumomi da kuma harkar masarautu. To amma kamin mu dawo kai muna sharhin minti guda, bari in koma ga Maradu. A ranka da cikin shekara 26 jihar Zamfara ta karɓi kuɗin da kaɗan ya rage su da su kasa ma naira tiriliyan 1 da biliyan 600 waɗanda sun shigo in circulation na economy da jiha. Mun ciyo bashi tsura tai ba zai kasa mu kusan zai tasan mu kusan biliyan 500 da wani abu. Comparative to wanga abun da mun ka samu. In ka dibi development ɗinmu, are we where we are supposed to be?
Kafin in yi responding da wannan question naka, wannan tambaya ta ga, ina son yi magana dan na fahimci duk sanda aka ɗauko maganar masarauta, mutane da yawa ba su fahimci tsarin sarauta a Zamfara ba.
To. Okay.
Shi yasa ba za su iya ma abin adalci. Number one, yawan sarakuna a Zamfara ba gare mu haro ba. Akwai jihohi da yawa ana da sarakuna kala kala.
Amma dai ba yawan irin namu ba.
Aka jiya.
Ba yawan irin namu ba kai.
Ni nan.
Don yanzu ba ka iya kawo min jiha guda mai emir 15.
Saurara ko ne.
To.
Za ka jiya. In ka ji jihar Nasarawa. Ka gane, ka bincika sarki nawa gare su.
Emir.
Ware ku.
To ai ina iya kawo masu.
Ai sarakuna ko da ka bari ka jiya.
To.
Kai in ai kai son ka kai sai an ce musu emir. Su suna da sunayen suna al'ada. Amma kowane sarki nan To zaka
Eh, amma ka kamance Nasarawa akwai emiyan Kefi, akwai na Lafiya, akwai emiyan ai.
Zaka jiya. Shekara labari kwanan ga an naɗa JB sarauta.
Eh, amma ba ta emir ba.
Ah, it's an emir. Status in is an emir. It could be a third class whatever, but don bai ƙarshen wani sarki kuma. Haka ka gani. Status ina is an emir. Don bai ƙarƙashin wani abin da ake ce mai emir wanda bai ƙarƙashin wani sarki amir.
Ka gane? Wanda bai ƙarƙashin wani sarki in ba sarkin musulmi ko example, in ba sarki na ƙasa ba.
Na.
Sarakunan Zamfara sun daɗe suna enjoying matsayin emiyoyi. Because lokacin da Sarkin Katsina yake reporting ga Sultan, Sarkin Kano zai reporting ga Sultan, Sarkin Zazzau zai reporting ga Sultan, duk wani sarkin kaza zai reporting ga Sultan, su ma zai report to Sultan directly.
A matsayin uwayen ƙasa.
Ko mi za ka kira su ne? Shi yasa ma a yanzu da ka tsallaka Zamfara, in ba irin Zamfara ba ka taya wata jiha ka ji an ce muku ko kahin an ce ma emiyoyi ne, kayan an ce wani sarkin kaza, sai dai a ce galadiman wannan ƙasar.
Kamar ka sana galadiman kaza.
Kaga ba za ka yanzu Misali Malumfashi, ai galadiman Katsina ne, hakimin Malumfashi.
Maraɗin kaza. Ƙwarai ku.
Ba za a ce sarkin Malumfashi ba. Wanda ke mun kaga ba haka ne kasan namu ba. Ina ba ta kan Ko da an ka taso muna muna da Ka gane ai shi administration a wurin akwai ko ƙasashen duniya ma da yara akwai wannan.
Ƙwarai ku. Akwai kankiya kankiya kaza ga su.
Misali bari in baka ko a tsari na zamani, in ka je Ingila, India, za ka suna da governors. Bayan governor ka san akwai chief minister kamar premier. To akwai governor. Shi governor shine wanda shugaban president, ceremonial president din suka naɗa shi, kuma usually daga civil service aka ɗauka ne, girma aka yi aka yi aka yi. To amma akwai jihar da ba ta da governor, sai dai lieutenant governor, ɗan ƙaramin gwamna. Amma it's not responsible.
Like Abuja.
It doesn't mean yana da wani gwamna. Bai da wani gwamna da ke ƙarƙashi.
He report to the premier.
He reports to the president direct.
President, sorry.
Kaga to irin wannan case ne muka samu kama a Zamfara. Sarakunan mu suna da ƙwarƙwariyar cin gashin kai wanda ba su da wani sarki da suka taka kayan su kai ga sultan. Kafin je ni. Ba su da wani sarki da sai sun yanzu misali kaga wanda ke sarauta a Malumfashi ai ba zai ta zama sultan ba.
Sai dai sarkin
Sai ya je Katsina sannan a dawo da shi a ga sultan in akwai buƙata. Duk wani sarki da aka tsaya in banda Sarkin Katsina ba mai kai ga sultan.
Sai na Daura.
Sai na Daura, shi kuma saboda shi ma yana tashi ya ga. To mu nan mu ma yadda sarkin Daura zai je ga sultan ko Sarkin Katsina zai reporting ga sultan, Haka sarkin Mahoran gwamnati zai je da acting gara.
Haka sarkin Mahoran gwamnati.
So ko da aka yi jiha, kowannen su yana da feeling na status ɗin shi, he reports direct to sultan. Now duk wani attempt da kai subjugating wani kamar shi ƙarƙashin wanda shike yana magani ya yi shi, sai ji daɗin shi za ta ja mutane don harka al'ada wuya da ita. Ko da aka yi wannan sarakunan na Jebi da Yesu ya yi an ka ba mu misali da amma da we don't feel cewa sarkin Mara ya mutu, we don't feel, ban ma yadda ba.
To.
Ba wannan matakin da aka ɗauka na ba kowa ya je yadda ya saba, to shi a zama lafiya, shi a zama shi a huta, saboda ai shi Ka gane?
Kuma shi adalcin zance.
Shi mulki ai ba an sati ba a samu ne sai ba a acquiring ne dubara sai dalili na ɗai garan kanku ku zaɓa ku ce wani mun yadda ka shugabanci mu, shi ne ku ce mai ɗaukar wani. Na biyu, a ware takobi a SWAT a yaƙi da ƙarfin ciya a danne ka a mulke ka da kai da ƙasar ka. Ka gane? Na uku, ka gadi wanda a sama. To cikin su babu wanda ake mu gare mu. So you can't call somebody my area wani ba yaƙi na yayi ba, ba gadon ba ɗan gidan sarki musulmi ba ne balle in ce ai ya gari ya
Ko ba cewa mun kai mai yadda ta yi ba.
I'm just trying to clear things.
Yes.
Wanda na daɗe ban samu kowa ya ba da wannan clarification yadda da ba da shi ba. Because shi a gaskiya magana.
It's true.
So there is nothing bad in that. Nasarawa da nake magana, ina da mata a can a wani ƙauye can kusa da inda shi wannan yake sarauta.
Jebi.
Jebi Yakubu. Yakubu ma Jebi Yakubu in fact tsakanin ƙauyen da nake so kai na da Jebi Yakubu ƙasa ma sai ka ji ya kaci kilomita 3. Kamar jini. Amma shi Jebi Yakubu sarkin kai ne ko jama'a sarkin kai ne na. Kuma mazaɓa su guda.
To.
Wallahi kuma za su guda, kuma kowane bai da wani emir da asaba. Sai dai kana ce musu third class ko second class, wannan is not issue.
Amma da za a kira sarkin lafiya
Kai local government su ma ta away local In ka bincika za ka samu bayan wannan sarkin na a hira ake da shi wanga sarkin na wasu wanda an kai ma Jebi, su a wani ya akwai babban sarki.
Awai local government. Jebi. Akwai babban sarki.
Amma dai an Allah da sarauta. Kuma akwai sarkin al'ada da san local government na ganin akwai ba a sarki uku zuwa shida zuwa biyar, biyar zuwa shida a wannan local government. Baka ku daina ɗaukar wanga wani abin damuwa, culture ce, cultural issue. Mutane wanda suka Za ka ja yanzu zan zo kawo magana.
Eh, amma mu muna kallon effect
Ai ina zuwa zan gina ne, zan kawo magina ma.
To.
Don haka in ka ga an raina sarakuna wanda an kai rena, to da lahin na iya zuwa ɗaya biyu. Ko da shi sarkin ya saki kawa an kai rena shi ta hanyar duma kai da akan abubuwa, ka san yan siyasa don Siyasa tana cin mutuncin mutum uku. Mutum uku, duk wanda ya kuskure ya sa ya domin cikin siyasa sosai, sai ta ci mutunci. Siyasa ta rina mai kuɗi don ta haison ta ga bakin fakiri da ba shi kuɗi. In ka tura kuɗin ka, sai ta fara tsoce su ko tana baka.
Ita siyasa.
Ta rina su. Na biyu, siyasa ta rina mallami. Mallamin kuri Allah na kura boko, ka taho da ilimin ka cikin siyasa, sai ka aje shi ka koma dan banga sannan aka yarda da
Mun ko gani a Zamfara ga experience.
Ka gani ko?
Profesoshi.
Kana siyasa ta rena masu mulki irin na gargajiya. Duk sarkin da ya durma cikin harkar siyasa ga to bai nisa ga don siyasa ta kai fa yaro kai kana farfesa ko kana dakta ko kana chief lecturer, yaron da bai ko cancanci ɗalibin ka ya karantar da shi ba, kana cikin magana ba ka karya ka ja ƙarya.
Shi ya yi sauƙi.
Da haka it's normal everywhere, amma in ka kama kanka ka raba kanka da ita, to ba ka ganin wulaƙanci.
Eh, to amma kuma illa wannan ita kuma
Kana duk abin da ka gani ana sarakunan mana, wallahi wasu wallahi su wata dama ko ina ana yi inda siyasa ce.
Na kalli bidiyon wani lokaci.
Kana ina Ina zuwa, kana ina an ka ce sarkin musulmi daga ba sarkin gwamnati ba.
Na faɗa masarakunan.
Jagoro ya ce shi, siyasa ta ce shi, an kai fidda shi. Me ba wani sarkin Kano kanan dai dan ƙasar ga jin iko da sarauta ba dai Kano.
Eh, shi ya cire kanshi.
Amma ba ce shi ba, siyasa ba ce.
Siyasa ce.
So ita siyasa siyasa ce. Don haka mu sarakunan suna nan da girman su, ya samu matsaloli na siyasa ba a ganin kuma dama in ka hau sarauta ga zamanin ka, babu abin da a gaban ka illa ka yi kana ji kana gani da yau, ko ba gaskiya ba?
Mu tai ga tambayar mu don mu zagaye mu.
Tambayar da ke ta
Na magana da kuɗaɗen da na shigo da basosan da muka abun ga compared to narrative na development feasibly da za a gani.
kuɗaɗen da aka
Akwai justification?
Eh, to wasu za ka iya justify, wasu babu, because I can recall lokacin da gwamnatin ta gabata ta gudabbun da an kai na kowace local government, ai kaga an hada da facility da bashi.
Kwarai ku.
Wanda kaga baka iya baka isa ka ce ba a san inda kuɗin su kai ba. Kuma ni as far as I know, su kaɗai ni san bashin da shi Abdulaziz ya ci dai ga banki ko wani irin haka. Kuma yana ganin yanzu ma an gama biyan su. Akwai basussukan da ya gado wasu out of negligence, don wallahi akwai negligence wani wasu lokuta. Da misali, akwai wani bashi na da ni Unity Bank ne wanda lokacin da Lato aka ci shi, kuma bayan an ci shi ɗin ana zargin akwai wasu wanda suka sace kuɗin ma. Maimakon shi Abdulaziz da ya zo, banki sun zo sun ce suna bin bashi, ta ce to shi bai ga wani wuri da an ka ce an ci bashi a wani aiki ba. Aka ce bai gashi gashi ana zargi kaza, maimakon ya sa a twatso mutane su biya kuɗin, sai ce shi bai biyan bashin da bai san inda aka tashi ba. Aka ci tahiya, su kuma bashi ya ta rokawa. A sanadin su ne an ka zanna aka yi wannan gwamnati, aka suka an tara wannan motocin da za a yi abubuwan ci gaba da su, aka je kotu ta buga musu gwarshi aka kwashi.
Ya murna ta
Kaga nan wannan negligence ne tsakanin da Allah, wannan negligence. To kuma wannan za ka ga ba haka haka abubuwa suke ta tayya. Za ka ga wasu ba su sukan na negligence da abin da bai kai kawo ba, maimakon a biya bashin sai a bashi ruwa su taɓara har ya kawo mana wannan launa. Amma in ka ce kai compare generally da ci gaban da aka samu da bashin, ai ka san babu ci gaban da zai justify bashin. Kan nan Shafi kan nan in ka ɗauka lokacin Yarima, akwai yiwu an garandunan da aka yi na Na silos, ina ga ba a rasa facility ciki.
Da ma kuɗin da na shigo. Na silos. Har yanzu Yanzu haka ma ana
Akwai bashi a ciki. Maimako yana da cikin dalilin da Ya sa na ce maka an yi abu na sa ba na samu ba ba Allah bari an taho an yi abubuwa da ce wannan silos na an yi su ne with the feeling na za su zama inda za a dinga aje grains, sai sun yi faru a
wata.
Ta zuciya mai kyau.
Mafi yawan su ko guda ba a taɓa samu haɗi ba, ko kayan tururuwa guda ba ba.
Ina magana Dattijo ya saka ko facilities ɗin su ma ba da kawo.
Ya kan aka wasu nan suka suna zaman banza suka zo To kaga yanzu gashi an yi abu, an ci bashi, an yi abu, amma kuma ba a yi abin da ya kamata a yi ba. Shi ko dan ka taho ka kawo injini, in baka yi riƙa ba, ba ka samu gari.
Kwarai.
A gani Alhaji, don haka babu wani justification, bai kamata a ce a biyan mu wannan bashin ba tun da ya wuci abin.
To ba mun gama dawo gare ku one one minute, mahita jihar Zamfara a 26.
To, mahita kan, dakta, ga turbar da muke
Tun da dai an yarda siyasa has failed.
To, ga turbar da muke ciki.
Amma siyasa has failed Zamfara.
Wato abin da ke faruwa, kamar yadda na yi shahida ta political will da kuma policy.
Ya tambaye ka, ka yarda siyasa ta yi failing Zamfara?
A ta yi wufuli.
To bisa ake ciki.
Alhamdulillah.
A mu gyara muka son mu kawo.
Bismillah.
Mu je, mu je, mu je.
Mu gyara muka son mu kawo. Kurakuran da kun kai ne muka son mu gyara.
To.
Yanzu dakta, in ka tsaya ka diba Kamar yadda ni shi hida tun wari, political will da policy implementation, har yanzu is not too late. Muna iya, we can come back to the drawing board.
Allah ya
Ai bature ce too late is better than never. Ba haɗuwa ba ce idan muka da yanzu Zamfara muka yadda gyarawa muka so shugabanninmu yanzu kamar kamin a yi ƙirƙirar jihar Zamfara, na san akwai Gusau Foundation wanda 'yan garin Gusau kuma akwai su wasu wurare. Ina irin wannan abun yake? Akwai ayyuka yanzu Bello Barau Roundabout da muke da ita, a individual ya yi ta.
Ya gyara ta.
Amma 26 years after, har yanzu ba a samu gwamnan da ya ga kai wa roundabout ɗin yanzu is an old model, ya kamata a gyara ta.
Tana nan
Kuma yanzu dakta, ka lissawa ka ji abin da ya shigo mu tsakanin revenue da kuma allocation.
Kusan trillion.
To yanzu don Allah akwai wanda ka iya gwada mu 'yan Zamfara?
Trillion 2 sorry da rabi in ka haɗa allocation ɗin ƙananan
To yanzu akwai mai iya gwada structure ko kuma wani development project
Shi tambayar da mun kai ma Maradun kenan.
wanda ka taya na koda 5 billion ne? Babu.
500 billion dai ko?
5 billion ma.
In 26 500 billion ne.
A ina maka maganar lalacewa abin. Menene yanzu wanda al'umma ka unhwana da shi jihar Zamfara talakawa na biliyan 5?
Eh, titunan ga na ƙananan hukumomi maybe.
Yanzu dakta, ka ɗauki secretariat ɗin har yanzu in ka shigo wani, in ka tai wata jiha ka zo ka dibi secretariat ɗin, za ka ɗauka secondary school ce. 26 years.
Ka san zama ilimin sun ana misali da makaranta. To mutai.
A ɗaka ji. Ai yanayin yadda aka gini ta, ai kowa sai da structure ɗin makaranta take.
Eh, gaskiya.
Ka gane, idan ka kalli wurin zaka ɗauka wata secondary school ce gwamnati ta gina, amma kuma nan a secretariat ɗinmu. So politically, political will da kuma policy implementation ɗinmu duk shi ya ja mana wannan rikita rikita. Yanzu ka dibi maƙudan kuɗin da na shigo Zamfara, ka dibi ci gaban da muke ci. So haka dan haka ci gaban mai gidan rijiya ne, amma ƙarshe abinda annan su talakawa su tsaya su yi judging ɗin kansu. Zamfara a 26 haka ya kamata mu ci gaba ko ya kamata a canza?
To, yanzu political solution haka zan kawo. Mu je Nura, mafita.
Zamfara a 26 dole a kawo political solution. Gwamnatin mu ta jam'iyyar APC take mulki yanzu. Duk wani abu da za mu tattauna ya wuce. President governor da ke sama yanzu, muna fata ya kalli wannan zaure da idon rahama, ya ji irin shawarwari da kurakurai da kuma nasarori da ake hangen wannan jihar Zamfara ake hangen ta samu da shekaru na nan gaba yanzu. Because 26 years ta riga ta wuce.
Ta wuce wallahi.
To abin da muke kallo, abin da muke ba da shawara, mai girma gwamna ya saurari wannan zaure. Ya ji irin shawarwarin da su masana suka bada da shawarwarin da 'yan adawa suka bada da mu da ke cikin gwamnati. Ya kamata mai girma gwamna ya kalli Zamfara da cewa ita ce mahaifar shi.
Ai Zamfara ake
Ya an haɗa mashi duka kurakuran da ake gana an samu gwamnatocin da suka gabata da ma gwamnatin shi da irin kurakuran da aka gani, wanda wannan mun yi shi based on ci gaban ɗiyanmu da jikokinmu da ƙannenmu da ke tasowa.
Tunda mu ta mu ta ƙare dai.
Mu ta mu ta ƙare.
To mu je.
Girma gwamna ya kamata ya aji maganar siyasa wuri guda. Idan Allah ya ba shi dama, ko yaushe ina faɗi, akwai gwamna Nasiru El-Rufai. In ka ɗauki misalin shekarar shi huɗu ta farko, irin kurakurai da adawa da ya fuskanta ta siyasa, amma da Allah ya sa ya koma, to ni ina kira ga mai girma gwamna da ya koyi da gwamna Nasiru El-Rufai na jihar Kaduna.
Ya ɗauki model na El-Rufai. To ranka ɗe.
Ni ni a gurguje kila cikin
In ya koma.
Wannan wani abu ne.
minti 2. Gwamna ya manta da komi. Ɓangaren ilimi, aƙalla don Allah shi ɗauki sakandare guda uku. Ya tabbatar da akwai malaman ƙwarai, ya tabbatar da
Ai kamar yanzu boarding school ta tsaya for now.
Eh, wai abin da nake ni, in aka samu makaranta uku kawai wadda ta ansa sunanta makaranta uku, kila kowane zone guda.
Ai gaba 26
Chairman na local government ana iya cewa ya zama guardian din shi ma guda guda, kaga 14. Sannan mu koma primary schools ɗin, duk ƙauyen, duk mutumin da an ka bashi sunan wata primary da suna ne, wani taimako zai iya ba wannan makaranta. A al'umma a dawo, al'umma su riƙe gwamnati da kansu, su riƙe ilimi da kansu. Ilimin nan, in Allah ya yarda, idan gwamnati ta riƙe shi, ta cire siyasa a cikin shi, ta sa Aiki ta sa kishin jihar Zamfara gaba, to ilimin zai zama sanadin gyaran komai. Marigayi Sheikh Jafar, zan kulle da magana shi. Duk abin da ya damu gwamnatocinmu, kamar magana da aka yi tun daga Yarima zuwa yanzu, Sheikh Jafar na faɗi, kada ka gina Kano, aikin banza ne in ka gina Kano, domin jama'a Kano wallahi rushe ta za su. Amma gina al'ummar Kano ka ba su ilimi, to in su suka gina Kano za ta tabbata. Duk lokacin da gwamnati za ta zo da superimposed development ba tare da corresponding ilimi ba, to wallahi ba inda zai je illa ya lalace.
To, ranka ya daɗe. Mahita 20 26 years Zamfara. Kai a naka gani to.
To, daga cikin mahita ya kamata mutum ko adawa yake zan kyau da gaskiya. Saboda yanzu ga shi Ji wannan wai abin da yake magana cosmetic roundabout.
Su ba man gaba.
Kuma roundabout din da ake magana ta Bara'u ga yanzu halin ma da take cikin ba inda ba aikin da Bara'u yi ba ne, ai an gyaran ta.
A yanci dai.
Saurara ka ja. Kanan daga bakin na roundabout ta Bara'u ba. An ka ɗauki express an ka yi Gusau an ka kewayo ta dawo Ankara.
Ta dawo Ankara.
Wai amma shi bai ga aiki ba.
A
Wai abin da bai kawai ilimin ci.
Ba aiki ba.
An tunto roundabout shi an muhimmi gare.
Ai
Express ba. Double dual An kewayo garin Gusau.
Gaskiya wallahi aikin nan
Billahi lazi wannan aiki.
ba Abin da kai ga express.
To ko gwamnatin America ta yi aikin tana faɗin ta aiki.
A aikin nan ya aikata
A gari ko federal government ta yi aikin nan wallahi ta isa ta aiki.
Kuma an raya an raya wayannan anguwannin.
Sannan mu yanzu Kai a Ba wani shigan ma magana.
To amma honorable commissioner, tsaya. Bayan wancan, bayan Bello Bara'u 26 years.
Hakuni. Ya hankuri dan
Wace wani mi an kai mayan ma jihar Zamfara?
Shi ne nika ba na haro da bar nan inda ka fara nan na fara bari in kare in zan kare.
To.
Yanzu ni da na fito da Maradun an kai ma titin da ya tashi da colony Ya bulla Boko, an kai gada duk North West babu irin ta.
Zuwa Boko.
Irin gada da wanda aka Kuma ka ce mini wai ba a yaƙin ko ba yadda.
Gaskiya Abdulaziz ya yi ƙoƙari.
Ni da ni san cewa daga nan Gusau.
Mu da mun ka tashi da mun ci zuwa
A in gama da sa ko ɗan jarida kake.
To.
Ka gane kai sai an biya ka kai ka bari mun. Ni da ni san hanyar Mayanci in zan je wurin sada zumunta ta Gubi sai dai in biyo ta Sokoto. Yau ni san an zo kuma gwamnatin jiha ta yi ta. Ni da ni san mutumin gurbin ɓoye in zai zo Zamfara zai zo Gusau sai ya kewayo ta Katsina ya dawo Gusau.
To.
Jama'a dukkan rufe abin nan ka ce ba a aikin komai ba jama'a bai.
To mutumin ku ce ne zuwa Magami.
Kan nan ni da nisan ka gane ni da nisan an yi total renovation da Government Girls Secondary School Talata Mafara 100% aka gyara makarantar.
Kun kai
Ni da nisan an yi total renovation da Government Technical College Kaura Namoda.
Kun yi kwata.
Ni da nisan an yi total renovation na Moriki Secondary School Moriki ga sunan in ta zana ma kuma in ce ba a aikin komai kaga to kai yanzu da baka sani to na san ta.
To.
Ai abinda
Bari sai wata rana.
To bari sai.
Finally, Abinda a solution shine tsakani da Allah da yan adawa mutum ma ko fata adawa kai kuma me yake Ko APGA shi da masana daga yan Zamfara da waɗanda ke saman gwamnati kowa shi aje abin da yake tunani a dawo tsakani da Allah a fuskanci Zamfara.
Yes. Ko APGA ya kai.
Kuma lalle gwamnati ita da alhaki na ta yi midwife ta yi amfani da damar ta zama da gwamnati ta manta da siyasa ta kira mutane dan suna zuwa ƙarshen gwamnati Abdulaziz an taɓa jiran masana game da abin da ya shahi harkar tsaro. Aka yi taron da ba a taɓa yi ba har 'yan adawa kowa na ciki kuma an kai tattauna maganganu
Lokacin DIG Fakai. I could remember.
Maganganun sun yi tasiri ko dai ba a samu solution ba sun yi tasiri kuma sun nuna cewa ana iya haɗa kai in an ka so a tunkari harkar cigaba.
Kuma kun yi Zamfara a 29 lokacin suka biyo suka
Kan na to haka ni yau shawarar da nika ba mai girma gwamna shine kahin ma a kai zaɓe ya dawo da consultative meetings at all level, kowace mataki, kowane mataki a je a consultative meeting mutane su faɗi matsalolin su kuma ya suka ganin za a gyara su. Daga cikin yadda za a gyara su menene responsibility na gwamnati, su kuma mutane menene suka iya Wannan yana iya zama muna road map na cigaban jiha ko da ba shi yayi abin da yake iya yi in ma wani to sai kara ka.
Corporate social responsibility.
Ina ganin wannan wulgi bai sarso yanzu gashi wannan ya bari yana ta ba da shawarwari amma babu nobody is there to document. So amma kila yan kai su ta can da ya samu ya soko su sun ka taso an ga rubuta su za su iya shiga cikin plan na cigaban jiha. Akwai irin su da yawa da Allah ya ba baiwa kowane ɓangare. Ya kamata a yi wannan consultative meetings din. Wannan zai solve the problem kila insha Allah.
To, A muna godiya bakinmu da kuka samu dama muka yi wa ga dogon muhawara.
Wadda ta ilmantar, ta faɗakar, kuma muka gaya ma kanmu gaskiya akan ta dai ga jihar guda wadda a gare mu. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka mana domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.